Wai kai, ina tunaninka ya tafi, ina hankalinka ya gushe? Duk faɗa na garfa iya so ya rabu da iyayensa lafiya, amma kai ka kasa ka je ka ba mahaifinka haƙuri. Kar ka yadda fa ku rabu ba lafiya ba fa, za ka ga tashin hankali a duniya, ba za fa ka gama da duniya lafiya ba.
Dan Allah faɗa mu laifin.
Gashi nan, so yake ya kashe ni, ku taimake ni. Shi ya kashe mahaifinsa.
Umari! Umari ne! Wai Allah!
Gaya mun gaskiya da gaskiyar al'amarin abubuwan da suka faru a karan kanka.
Ba ni na kashe shi bai labai.
Kaga, dakata da Allah.
Yaron nan shi ya kashe mahaifinsa. Ni ma fa ƙoƙarin kashe ni yake yi fa. Ba dan zuwan jami'an ku ba fa, wataƙila da ni ma yanzu na zama tarihi. Allah ya kawo su suka ceci raina.
Wayyo, nai kuka da idanuna.
Ba gani wannan.
Lafiya ka shigo mutane gida?
Ya shiga ne ni ban?
Allah. Kuma na gane ka shikenan sai ka shigo gidan mutane haka babu sallama, kuma ka wuce falon ƙasa ka hawo min hannan?
Ogorongodo kenan na di abaka of Abia. Ba ka gani wannan kai ba mun taba zuwa da miji kiya nan ba.
Amma ka san babban tashin hankali na? Ni ban san iyayena ba.
Wannan labarin ba shi da daɗi. Ba shi da daɗin ji, ba shi da daɗin faɗa.
Wannan bala'i da mai yi kama. Abokina, idan kai ka tsinci kanka a halin da Muktar ya tsinci kansa, wace irin amsa za ka bayar akan wannan tambayar?
Wayyo, nai kuka da idanuna.
Ka kashe mahaifinka, sannan kuma kana yunkurin ƙara kashe mahaifiyarka. Shin za ka iya yi wa kotu bayanin dalilin da ya sa ka kashe mahaifinka?
Yanzu dama magana da nake ji a gidan rediyo da gaske ne?
Zargi ne kawai ake yi.
Ba zai aikata ba, wallahi ba zai aikata ba, ba halin shi ba ne, wallahi ba zai aikata ba.
Umaira.
Me yau kuma abin kuka a nan wurin?
Wani result ya nuna min cewa matarka ta yi amfani da ƙwayoyi da abubuwan shaye-shaye na maye.
Likita, kariya kace. Mu je ka sake gwada. Dan Allah mu je ka sake gwada ta, likita.
Ba haka zaka ce ba. Cewa za ka yi bari ka nemo wani ya duba ta.
Wayyo, nai kuka da idanuna.
Ai daman na gaya maka. Duk da ka sake aka ɗaura mana aure da kai, wallahi tallahi sai na kai ka lahira.